Assalamu alaikum. Welcome to Mr. Ken Chemistry class. Yau ma darasin namu za mu yi shi cikin sauƙi ba tare da wahala ba. An ba mu wannan tambayar inda aka ce ta amfani da wannan minus change in concentration na A divided by change in the T equals to K concentration A raised to the power of 0. Zero order reaction. Sai aka ce mu nemo half life na zero order wanda ya daidai da T half equals to A naught divided by 2K. To wannan aka yi so mu nemo daga wannan abin da aka bamu. To yanzu ta yaya za mu nemo wannan? Ku biyo mu, za ku ga cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Yanzu ta ya za mu iya cewa idan muka tuna a mathematics, dukkan wata number idan aka ce power ta zero, raised to the power of zero daidai take da 1. Kamar y raised to the power zero equals to 1. Kun ga nan ma muna da a raised to the power of zero ɗin nan daidai take da me? 1. Kun ga za mu zo mu sa kenan. Kun ga muna da minus change a dt equals to k times y. Kun fuskanci wannan? So yanzu idan muka taho, kun ga muna da change in this by dt equals to k times 1. Kun ga muna da wannan k. So kun ga za mu iya taking dt ɗin nan ya zo nan. Kun ga muna da change in a equals to k dt. So wannan kenan. Kun ga mun riga mun san k ɗin mu rate constant, then this concentration na A change in this t is time. So yanzu za mu iya ɗau multiplying through by minus in ma muna son mu komar da negative ɗin nan nan wurin. Kun ga zai zama mana da wannan change in concentration na A ɗin nan equals to minus k change in dt. Yanzu wannan ba wani wahala. So sai mu ɗau integral na wannan. Kun ga lower limit mu ɗauke shi t equals to 0, then at particular time t kenan. Then kun ga za mu ce muna da kenan a naught 8 t then d equals to minus k integral 0 t dt. Wannan kun ga lower limit da upper limit ɗin. To idan muka tuna a lissafi mathematics, idan muna da integral na dx daidai yake da x plus c. Idan kuma da limit kamar 1 2 2 0 dx daidai yake da x 2 0, mai substituting limit ɗin. Tun ga wannan ma integral na dx concentration ɗin nan na a daidai yake da concentration na a. Kun ga kenan zai zama wannan, then lower limit, upper limit equals to k. Nan ma idan muka yi, kun ga daidai yake da t ɗinmu, da integral na dt ya zama t, then limit ɗinmu 0 t. So yanzu kun ga sai mu substituting upper limit minus lower limit. Kun ga muna da t minus a naught equals to minus k into t minus 0. So upper limit minus lower limit. Kun ga muna da minus equals to minus k t minus 0. Kun ga daidai yake da t. To kun ga kenan yanzu wannan daidai yake da wannan, ko kuma mu ce daidai yake da a naught minus t da equals to kt. Idan muka multiplying ko ina ba minus, tunda in muka sa minus, kun ga zai zama minus 80 ɗin nan concentration, then nan zai zama plus, then kuma nan ma zai zama plus. To amma ku tuna me muke nema har yanzu ba mu ne. Idan muna wannan t half shine half life. Then kuma idan muna da at, to idan muna neman, kun ga daidai yake da mu ce a naught by 2. To kun ga kenan yanzu duk inda muka ga at sai mu sa a naught, duk inda muka ga t sai mu sa t half. Kun ga kenan idan muka ga wannan sai mu sa initial value by 2, then idan muka ga t sai mu sa t half, sai mu zo mu substitute. Kun ga nan already dama wannan ne, then minus wannan, sai mu substitution. Kun ga da me? A naught by 2 Then equals to K T half. To yanzu wannan idan muka duba, kun ga ya zama fraction. So sai mu yi amfani da yadda ake solving fraction, sai mu ɗau 2 as LCM ɗin. Kun ga 2 divided by 1 daidai take da 2. Then 2 times wannan concentration ɗin, kun ga daidai yake da 2 wannan. So 2 divided by 2, kun ga 1. Then 1 times wannan, kun ga minus wannan, then equals to K T half. So yanzu da muka ɗauka 2 na wannan minus wannan, kun ga saura guda ɗaya, divided by 2 equals to K T half. So me muke nema? T half. Kun ga kamar daidai yake da multiplying ko ina by 1 over K. Kun ga wannan za ta cancelling wannan. Kun ga wannan 1 times wannan concentration ɗina, muna da 2 times K, kun ga muna da 2K equals to T half. To therefore T half daidai yake da A naught divided by 2K. Kun ga wannan shine half life na zero order. Kun ga mun nemo daidai da abin da ake so mu nemo. Wannan K ita ce rate constant, wannan kuma shine initial concentration. Mun gode, ku ci gaba da biyo mu domin ganin sauran darussa na nan gaba.